Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Lale marhaban, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon shirinmu na Taskar Kwankwasiya. Shirin da ni Ahmad Hassan ɗan uwa Tilo Askar Multimedia Kano ke gabatarwa, wanda Injiniya Shamsuddin ke ɗaukan nauyi.
Makarantu ma akwai Abba, a kasuwanni ma akwai Abba, ofis ofis akwai Abba, ina matasa naku ne Abba.
An gaishe da Tijjani Gandu, domin kuwa gaskiya ne kowace makaranta akwai nata Abba. To su ko in ce mu namu Abban shine Injiniya Shamsuddin Sani a wannan makaranta mai albarka. Allah ya saka mai da alkhairi. Nan da kuke gani uniform ne ke raba wa ɗalibai, inda ga su nan da yawancinsu ba su da uniform, ba su da kaya, inda ya sama musu da ɗalibai, ya samo da ɗalibai mutum 20 uniform na sawa up and down, complete kayan makaranta. Sannan ya kawo chalk, alli, dusterless, sannan ya kawo magunguna da sauran kayan amfani na makaranta, wanda insha Allahu za ku gani za ku ji kuma a cikin shirin namu. Ga inda yara suke tafa masa sakamakon wannan ƙoƙari.
Amin.
Amin. Amin. To Allahumma amin, Allah ya amsa addu'an malam. Bayan buɗe taro da addu'a, mai girma headmaster ya tashi ya yi jawabin maraba ga injiniya tare da makarrabansa da suka kawo ziyara wannan makaranta mai albarka kamar haka.
Gaskiya mun yi farin ciki, injiniya an kama da gudunmawar uniform mun raba wa yara tare da gudunmawar jami'ai da suka rako mai girma injiniya. Sannan ga kwalayen chalk an ba wannan makaranta mai albarka. Muna matuƙar godiya a gare ku. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ji kan mahaifa, Allah ya raya zuriya, Allah ya riko da hannaye, Allah ya faranta. Mun gode ƙwarai, Allah kuma ya ƙara jan gora a cikin wannan tafiya. Allah ya ƙara kawo babban rabo. Injiniya muna godiya, yara sun ce an ce mu ce injiniya go again Shamsu. To ni ma na ce injiniya go again insha Allah. Sannan mai girma Abba Gida Gida go again insha Allah. Insha Allah ta'ala muna godiya da ayyukan alkhairi. Makaranta ta samu tagomashi. Kuma alhamdulillah zan ƙara amfani da wannan dama tun daga iyayenmu sun zo fa, saboda ka duk kukan da za mu yi a nan za mu ɓarar da shi. Yau ga dama babban mun samu, mun yi kamun ake cewa kifi babban kuka. To alhamdulillah ga makaranta da irin halin da ke ciki kuma gudunmuwa ta fara zuwa. So muna da ɗan sauran wasu ayyuka in Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ba wa injiniya dama, muna roƙon a ƙara sauran yanzu mun samu wani.
To an gaishe da headmaster. Bayan sauraron jawabi daga bakin mai girma headmaster, sai aka saurari jawabi daga bakin wakilin jam'iyya, wakilin ciyaman ɗin jam'iyya na mazaɓar Kawaji, wato Malam Yakubu Saula.
Akan wannan ƙadami muke, alhamdulillahi Injiniya Shamsi kansila ne namu mai gafaka a wannan mazaɓa. Tunda Ubangiji Allah ya zaɓe shi a cikin wannan shugabanci, duk wani albashinsa da zai zo baya taɓa ko naira ɗaya, hidima yake yi wa wannan mazaɓa ta. Especially abin da ya shafi ɓangaren ilimi. Wannan kaɗan kenan, tun a baya dama yana yi. To wannan karan ne muka ga ya kamata a ce a ɗan san ko meye ma yake ɗan yi da wannan ɗinsa. Ba'a da haka kuma bayan albashinsa akwai abubuwan da ma yake ƙarawa daga aljihunsa.
A ƙarshe an saurari jawabin jagora uban tafiya, wato Injiniya Shamsuddin Sani kamar haka.
Da sana'o'i da ba da jari ga mata da matasa. Akwai ɓangare na makabartu, gyaran su da ba da gudunmawa gurin gyaran. Akwai ɓangare na noma da kiwo, akwai ɓangare na lafiya. Wayannan su ne abubuwa da muka ɗauka muka ce za mu dinga gudanar da shi albashinmu. So yau cikin ikon Allah, makarantar primary ta Tokarawa da makarantar sakandare ta 'yan mata ta Tokarawa, da Allah ya ba mu ikon zuwa mun kai musu kuma kayan alheri da kayan tallafi da kayan gudanar da yau da kullum. Kamar yadda muka je makaranta su ta 'yan mata, su mun kai musu suma abin da ya shafi kayan karatu.
Da abin da ya shafi audugar mata da magunguna da kuma gudunmawa da muka ba su wurin yin gina staff room. So nan ma za a ci gaba da yi insha Allahu. Kiraye-kiraye sun yi yawa musamman akan abin da ya shafi gate ɗin makaranta. Ina jin ko kwana 3 ba a yi ba Malam Sani ya kira ni a kai, wanda akwai wayanda na turo su zo su yi, to aka samu akasi sun yi tafiya, sun je aiki. To amma kuma cikin ikon Allah in dai sun dawo za su zo za su haɗa wannan gate ɗin da izinin Allah. Sannan wannan uniform da muka fara bayarwa wannan somin taɓi ne. Domin ina ga a yanzu muna da uniform sama da 150 wanda duk za mu zagaya ward ɗin nan mazaɓar mu ta Kawaji mu fara, domin shi Bahaushe yake cewa da arziki a garin wasu gara a garin ku. Kare an ce mai ana biki a gidansu ya ce mu gani a ƙasa, wato in bai ci ƙashi ko ya lashi miya ba bai san ana yi ba. To haka shi yasa muka ce za mu fara da mazaɓar mu. Yanzu akwai makarantu da za mu zagaya guda shida su ma ko ina za mu je za mu kai musu uniform, za mu kai musu kayan karatu. Ya danganta da buƙatar makaranta gwargwadon iko. Kuma kada a manta ba ciyaman ne yake wannan abun ba, ba gwamna ba ne, ba ɗan majalisa ba ne, kansila ne mai gafaka yake wannan abun. Don haka gwargwadon yadda abun ya zo gwargwadon abin da za a yi. Wanda Allah ya kawo dama da tafi wannan to kuma abin zai fi haka. To kira ga malamai iyayenmu, ba mu da abin da za mu ce muku sai dai Allah ya saka muku da alkhairi, domin ba biyan ku ake ba. Duk wanda zai ajiye lokacinsa ya ajiye neman kuɗi da komai ya zo don ya karantar da 'ya'yanmu, baka da abin da za ka biya shi. Domin kai an baka aka ce ka zauna ka karantar da su ko ka tarbiyyantar da su, ba za ka iya ba. So don haka sai dai mu ƙara roƙon Allah, ko kuma yadda kuka kula da 'ya'yanmu Allah ya kula da bayan ku. Allah kai ya tozarta ku, Allah ya riƙe muku bayan ku, Allah ya shiga cikin lamuranku, Allah ya biya muku buƙatunku da kuka furta da wanda ma ba ku furta ba. Kuma Allah kada ya sanya gwiwanku akan wannan ƙadami. Domin ku muke kalla muke jin ƙarfin gwiwa, ba mu da wani abu da za mu iya muku sai dai abin da Allah ya wanza za a yi muku insha Allah ta'ala. Ina kira ga kuma su malamai again da a ƙara kula da mai da hankali da kuma jajircewa gurin koyawa yara, domin yanzu tarbiyya ta ƙara lalacewa. Dole sai mun ƙara sa ido yara in suna zuwa makaranta a tabbatar da suna zuwa ɗin, kuma inda akwai wani abu da za a yi musu na nuna cewa suna zuwa ɗin a yi musu don a ƙarfafe su. Waɗanda ba sa zuwa kuma a ƙara bibiya, a yi tuntuɓa, a ji inda akwai damar da mu ma za mu iya shigowa ciki. Domin na ga a yanzu ma muna da yara da muka ɗiba wanda za mu kai makarantu, sabida kwanakin baya na fito na gansu a waje, principal ta Nubo da ita ta kira ni ta ja hankali na. Yara ne ba su fi 'yan shekara 10 ba da zuwa ƙasa. Iyayen sun tafi sun bar su, musamman shi uban ya zubar da su. To wayannan yaran sun zama fitina a cikin al'umma. Idan muka bar su mu mun turo yaran mu makaranta, ai ƴaƴanmu za su dawo, za a zo hutu. To in ba mu samu mun tarbiyyantar da wayannan yaran ba, duk tarbiyyar da aka yi wa 'ya'yan namu za su haɗu da su, za su ɓata. So hakan ta sa muka ce yanzu a ɗauko su, za mu je, mun je ma mun samu mai gari, mun gaya mai cewa to ya gayyato wannan baban yaran, za mu sa yaran nan a makaranta kuma za mu kula da karatunsu daga nan har su gama insha Allah ta'ala. Shi muke jira, ya ce mana yau ko gobe in Allah ya yarda za a ɗauko wannan mahaifin yaran a ja mai kunne, kuma sannan dole ya zama dole tunda Allah ya ɗora mai wajabcin ya ilmantar da 'ya'yansa ya kasa. Domin kuma muna ganin su a kusa da gidajenmu, ba za mu bar su kuma su dinga zama stranded ba. To haka muna ta yi, za kuma a ci gaba da yin wannan abubuwa insha Allah ta'ala. Kuma muna yin addu'a duk wanda yake da nufi da alkhairi a wannan jiha tamu da kuma ƙaramar hukumar, Allah ka kawo mana shi kusa da mu, kuma Allah ka cicciɓa shi. Wanda suke da akasin haka kuma Allah ka nesanta mu da su kuma ka mai da kaidin su kansu. Allah ya taimaki gwamnatin Abba Gida Gida da jagoran mu shugaban ɗariƙar Kwankwasiya na duk duniya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da 'yan tawaga da suka zo suka ba da gudunmawa da lokacinsu da ƙarfinsu da abubuwansu suka ajiye suka ce sai sun zo sun ga an tabbatar da wayannan. Su ma ba za mu iya cewa ga wata kalma guda ɗaya da za mu yi musu godiya ba, sai dai mu ce Allah ya biya su da mafificin alkhairi da kuma abin da suka yi, domin duk shawarwarinsu ne a cikin irin wayannan abubuwan. Mu dama namu aiwatarwa ne, su za su zo su ce kaza muka gani ya kamata a yi, ya kamata a yi kaza. Muka duba muka ga ya kamata ɗin sai a yi. Wannan duk su ne suka zo suka ba da wannan shawarwarin suka ce in an yi wannan za a samu sauƙi, za kuma a ji daɗi. To don haka su ma muna gode musu, kuma Allah kar ya gajiyar da su, kuma Allah ya ci gaba da tafiyar da mu tare da su. Daga ƙarshe ina kira musamman ga babban malami na wanda ya karantar da ni Ƙur'ani, Malam Sani.
Muna godiya sosai da sosai, mun ji daɗi sosai domin wannan yana daga cikin irin alfanun da Allah yake wa ɗan adam. Kai shuka ya baka tsawon rai, shukan nan ta fito har ta fara amfana. Malam, muna godiya, Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum warahmatullahi.
A ƙarshe an saurari jawabin godiya da san barka daga bakin babban malami Malam Sani Tokarawa.
Muna ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da wannan baƙi da Allah ya kawo mana. Kusan ba zan ce baƙi ba, dan 'yan gida ne. Muna fata kuma alhamdulillah shi injiniya a kowane lokaci al'amura, musamman abin da ya shafi sha'anin ilimi, baya ƙasa a gwiwa wajensa, yana iya ƙoƙarinsa a kai. Ni na san haka, kuma shi ya san duk yadda al'amuran suke tafiya tsakaninmu da shi game da sha'anin ilimi. Nake sanar da 'yan uwa da su ƙara fahimtar waye Injiniya Shamsuddini, da ƙara mara masa baya da addu'o'i. Allah ya dafa, Allah kuma Ubangiji ya biya buƙatu, dukkan abin ki Allah ya dafa inda aka sa gaba, Allah ya shige gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Abba gida gida Abba. Abba gida gida Abba. Yau a Kano babu.
A ƙarshe mun saurari jawabi daga bakin PA tare da Malam Abba, inda suka nuna farin cikinsu a wannan rana mai ɗumbin tarihi.
PA, yau kana cikin farin ciki sosai da sosai.
Abubuwan da muka suna da yawa.
Kwarai da gaske.
Wannan abin da aka yi yau gaskiya na ji daɗin sa.
To. Tare kare me zaka ce?
To alhamdulillah, ba abin da zan ce sai dai godiya ga Allah. A matsayina na chairman na SBMC na wannan firamare na Tokarawa. Gaskiya ba abin da zamu ce Injiniya Shamsuddin kansilan mu sai dai godiya ga Allah Subhanahu wataala kan ƙoƙari da yayi, ya taimakawa da yaran wanda ba su da uniform ya ba su, kuma ba mu chalk wanda kasancewa yawanci za ga malamai suna karantarwa kuma chalk ɗin baya isa. Abin da zamu ce masa sai dai Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi, Allah Ubangiji ya bashi nasara.
Allahumma amin.
Kuma Allah ya sa ya maimaita ya maimaita.
To Allahumma.
Abba go again. Abba go again. Ma'aikata na san ganin Abba. Tijjani na Gandu naka ne Abba.
To a nan za mu ja labulen shirin namu na Taskar Kwankwasiyya, wanda ni Ahmad Hassan ɗan uwa Tilo Askar Multimedia Kano ke gabatarwa. Da fatan Allah ya sake sada mu da alkhairinsa, amin summa amin.
Har da mafi ba. A in Jafar taka ce Abba. Mace mai kamar maza gidan Abba. Na Baba Atiku ne Abba. Shugaban ƙasa a PDP. Ga Waziri mu zaɓi PDP. Zaɓin mu Atiku ga Abba. Na Kwankwasa jarumi Abba. Ɗan Kwankwasiyya gashi mun duba. Madugu Kwankwasa gashi ga Abba. Kwankwasa ɗan Musa farar goba. Na rafi kake ɗan guran Abba. Na Aliyu ne madaki ne